Mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.
Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal ladhina tad'una min dunillah la yamlikuna lakum rizqan fabtagu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Na'am, innal ladhina ta'budu, ina ga a nan muka tsaya ko? Ƙarshen wannan ayan muka tsaya, innal ladhina ta'buduna min dunillah la yamlikuna lakum rizqan fabtagu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Muka yi alƙawarin cewa bayan hutu na rabin lokaci za mu ƙarasa bayanin ayoyin nan da muka karanta. Sai Allah yake cewa in tukadhibu faqad kadhaba umamun min qablikum. Idan sun ƙaryata ka ya jakadin Allah, ya ma'aikin Allah, idan sun ƙaryata ka to ai mutanen da suka gabace ka su ma sun ƙaryata annabawan da aka tura musu. Wato wannan ba gare ka ya fara faruwa ba, shine faqad kadhaba umamun min qablikum wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Shi manzo bai kasance wato komai yake wajaba a gare sa ba sai dai kawai ya isar da saƙon da aka turo shi, illa al-balagul mubin, face ya isar da saƙon da aka turo shi, saƙon da yake bayyananne, ya yi cikakken bayaninsa. To shi yasa manzannai ga baki ɗayansu abin da ke hannunsu haka wanda suka zo bayan su, tabi'ai da masu da'awa irin malamai, a hidayan da take a hannunsu ita ce hidayatul irshadi wa da'awa. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alai a cikin littattafansa ire-iren su Majmu'ul Fatawa da su littattafai da ya rubuta akan Alƙur'ani da sauransu, ta ƙaramin littafinsa Muqaddima fi Usulit Tafsir, za ku ga yana cewa hidaya ta kasu gida biyu, hidayatul tawfiq da hidayatul irshad. A hidayatul irshad wannan da da'awa ta keɓanta ne, ta wannan haƙi ne ga dukkan wato malamai masu kira zuwa ga tafarkin Allah, su yi kira wato irshad, su yi da'awa. Haka shine abin da annabawa suka yi. Amma a duk inda ka an cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hidayatul irshad ake nufi ta da'awa. Amma asalin shiriyar babu wanda ya isa ya shiryar da wani in ba Allah ba. Wannan ita shine hidayatul tawfiq. Shine wato hidaya sun kasu gida biyu, hidaya a Qur'ani gabaki ɗayansa, amma dai hidayatul tawfiq ko hidayatul irshad. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihain hadithin Musayyab, lokacin da Abu Talib mutuwa ta zo masa, bayan da bai yi ba ya karɓi musulunci, idan ya je yana fita sai su Abu Jahal da su Abdullahi ibn Umayya sai su ce yanzu ya za ka bar addinin iyayenka da kakanni kakanninka, a targaba an millati Abdul Muttalib. To da ƙarshe dai bayan da Annabi bai yi ba, saboda ya kasance ya taimaka masa a da'awarsa, ya ba shi kariya, da ƙarshe dai haka ya mutu bai karɓi kalmar shahada ba. To sai Annabi yake cewa la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, wato ba zan gushe ba ina ta nema maka gafara matukan ba a hana ni ba har ƙarshen rayuwa. To ana nan sai Allah ya saukar da wasu ayoyi, amma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. To daga nan sai Annabi ya daina, tunda an ce ya daina nema masa istighfari tunda ya mutu yana mushriki. Amma dai duk da haka hadisi ya tabbata cikin sahihaini, ina yake yanzu? Sai Annabi yake cewa in ba don ni ba da yana can ƙasan wutan jahannama shi Abu Talib. Amma sanadiyya Annabi da aka mai tambaya shin kariyan da ya baka, taimakon da ya ma, ko ka za ka iya amfanar da shi da wani abu a wajen Allah? Sai ce ba don ni ba da yana can ƙasan wutan jahannama, amma sanadiyya na yanzu yana ɗan sama-saman wato a wutan jahannama. To kun ga wato ya ɗan samu takfif kenan na azaba. Allah muke roƙo ya tsare mu. A shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa awalam yaro kaifa yubdi Allahu al-khalqa thumma yu'idu. Shin su kafirai ba za su duba ba ta yadda Allah subhanahu wataala yake tsaga halitta sannan kuma ya maida wannan halittan yadda ya tsaga ta? Wannan zai faru ranar tashi alƙiyama.
Su da suke inkarin alba'su, wato tashi alkiyama, da za su ga wannan rana. Inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Waɗannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. A ɓangaren hukunce-hukuncen karatunsu na tajwidi da bambance-bambancen riwayoyin, ga su kamar haka. Da Allah yake cewa Ibrahim, idan muka lura za mu ga kalkala ne na asura muka samu. Mun yi bayanin zance mafi inganci, alƙalƙala a sawa'un sugura ne ko kubura ko akbar da ake kassama su, a cewa malamai sun yi maganganu gida uku, musamman ma'asirun wanda suka zo baya-baya kenan, cewa kalkala in ma da ya kasance da'iman in mutum na karatun Alkur'ani ya karkatar da ita zuwa ga fatha, ko kuma wato ire-iren nan wa Ibrahim, wa Ibrahim, ya karkatar da ita zuwa ga fatha. Magana na biyu shine na malamai na tajwidi na ba magabata ba, mutaqaddimun, wanda ba su daɗe da zuwa ba, shekarun baya bayan nan, shine idan ya kasance abin da ya rigaye ta mai kasra ne, sai kalkalan ta karkata zuwa ga kasra, kamar nan wa Ibrahim, sai mutum ya ce wa Ibrahim, da su iqtarabati sa'a, iqtarabati sa'a. Idan ya kasance abin da ya rigaye ta mai fatha ne, sai ta karkata zuwa ga fatha, kamar cikin ayoyin da muka karanta fabtagu inda Allah, sai ta karkata ga fatha. Idan ya kasance abin da ya riga ya harafin da ake mai kalkala mai damma ne, sai ta karkata zuwa ga damma, kamar qulu Allah, quludu Allah. Wannan shine ra'ayi na biyu na malamai. Ra'ayi na uku shine kawai dan taɓa harafi, a ɗan doke wato harafin a mafitarsa ba tare da ta karkata ko ina ba. Wannan ra'ayi na ƙarshe kuma shine malamai suka fi rinjayarwa a gaskiya. Duk da dai nan ina ga da 'yan musabaka sun fi cewa ta karkata ga fatha ko to, amma zance mafi inganci wannan duka kashe-kashen na malaman wannan 'yan shekarun baya-baya ne. Amma can magabata wanda suka rayu ƙarni na uku, shekara wato irin na 200, 300, irin su al-Imam al-Khaqani, wanda a tarihi na tajwidi shine malamin da ya fara rubutu na ilimin tajwidi. Al-Imamu al-Khaqani yana da littafi Manzuma ar-Ra'iyya, wanda da magabata ire-iren su Makki ibn Abi Talib da su Abu Amr Niddani, su Ibn al-Jazari da suka zo baya-baya, da su Ash-Shatibi rahmatullahi ta'ala ala al-jami, da dai sauransu, su Imam Sakhawi da sauransu, suka yi rubuce-rubuce a wannan ɓangare. To gaskiya su ba su da wannan kashe-kashen cewa wai ta karkata zuwa ga fatha ko harafin da ke gaba, kawai kalkala kalkala ce kai ka dan doki harafi. Wannan shi ne kuma shine abin da jigajigan malamai na wannan zamanin, malamanmu ire-iren su al-Muhaqqiq Sheikh Ayman Suwaid Rushdi, wanda yana da juhudi sosai a Alƙur'ani, shine abin da suka karkata gare shi. A cewa gaskiya mun yi isharar shirin da ya gabata, littafan da aka rubuta a tajwidi gaskiya akwai kurakurai da dama cikinsu na wannan zamani, wanda suna buƙatan bai gabata ma a yaɗa wasu daga ciki ba saboda kurakuran da ke ciki. إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوا ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. خير أنا ورش yana da tarqiqi, Hafs yana da tafkhim. Khairun lakum in kuntum ta'lamun yana da silatu mimil jam'i. Anan mun yi bayanin maddodi huɗu wanda Warshi yake jin su haraka shida, da inda aka samu mimun da take nuna jama'a, sai bayan ta aka samu hamzatul qat'i, wato silatu mimil jam'i yana jan ta haraka shida, kamar nan khairul lakum i, mun sa mimul jam'i sai hamza bayan ta. Sai maddul wajib, Warshi yana jan ta haraka shida. Sai maddul ja'iz al-munfasil a wajen Hafsu, a wajen Warshi shida yake janta. Sai sila at-tawila yana janta ita ma haraka shida. Waɗannan maddodi guda shida duka yana jan su a gwargwadon haraka shida. Haraka ana gwargwadon seconds na agogo guda shida, ko kuma a kamun hannu ko ishara da yatsa guda shida. Duk wannan mutum yayi ga wanda suke ganin kaddara harakan kenan. Innal ladhina innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Wannan idgham ne wanda yake naqis kuma bi gunna. Mun yi bayanin idgham naqis, wato bi gunna harfansa guda biyu ne kacal, da wawun da ya'un. Awthanan wa takhluquna ifka, shi yasa wawun din ba a mata shadda. Amma al idgham al kamil shi yana da harfa huɗu ne, ra da lam da mim da nun. Sabanin shi ma littafan da suka watsu a Irin ƙasashenmu cewa suna cewa al-idghamul kamil da lamun ne da ra'un kawai. To amma har mimun da nunin duka harfa idghamu al-kamil ne, sai dai su kamil bi gunna, sai lamun da ra'un kamil bi gairi gunna. Wannan shine zance fi inganci. Duk lokacin da za a shigar da nunun ko faɗuwar sulla guda biyu a cikin mimun ko nunun, idgham kamil ne. Ma'ana alkamil ana shigar da harafi da sifa ɗinsa, shine kamil. Idan ka ce ma min malja mimma, kaga na yi furuci da mimun ɗaya ce mai shadda, ban ce mimmi, ban faɗi mimun guda biyu ba ko a ji alaman nunin ɗin farko, babu. Idgham ne kamil. Haka inna qulu, idan muka ce inna qulu, nunin ɗaya ce aka yi furuci. Amma idan na ce an ya, an ya qul, an ya qulu, an ya qulu amanna wa hum la yuftanu, masalan hasiban nasu an yutraku an ya qulu an ya, za a ji motsin wannan nunun ɗin ta farko, sannan sai ya'un. To kun ga wannan naqis kenan, saboda harafin farko an shigar da shi amma sifa ɗinsa ba shigar da sifa ɗin ba. Dama shine bambanci al-idgham al-kamil da naqis. Innal ladhina ta'buduna min duni la yamlikuna lakum rizqan fabtagu 'inda Allahi ar-rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Wannan kusan babu wasu bambance bambance tsakanin Hafs da Warshu. Haka wa in tukadhibu faqad kadhaba umamun min qablikum, qablikum, min qab kawai kaɗan doki harafin. Wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Awalam yaraw kayfa yubdi'u Allah, ba wai yubu ba. Idan muka ɗau ra'ayi masu cewa tamilu ila ma qablaha, sai mu ce yubu, yubdi'u Allah. To kaga hatta ma a karatun ya zama wani iri haka. Thumma kayfa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allah yasir. Ala a nan ana son asiran talamun, saboda ta zo ta yi mujawara, ta makwabci lamun da ake kaurara ta. Ala, ala Allah, ala, ala Allah yasir. Wannan hukuncin ana kiransa mas'alatu tafkhim wa tarqiq, wanda Ibn al-Jazari ya mai babi a cikin muqaddima ko al-muqaddama a cikin Jazariya, inda ya ce wa hadiran tafkhim lafzi al-alifi ka hamzi alhamdu a'udhu ihdina Allahu thumma lama lillahi lana, har dai zuwa ƙarshe. Ka hamzi alhamdu a'udhu ihdina Allahu thumma lama lillahi lana wal yatalattaf wa ala Allah wa ala, wa ala Allah, daidai yake da na ala Allah yasir. Wannan kaɗan kenan daga cikin hukunce-hukuncen ayoyin nan ta ɓangaren ma'anansu a dunkule da kuma tajwidinsu da bambancin riwayoyin guda biyu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.